Wa qultu.
Wa qul ji su na ce.
Kam za ra'aytu dara min malikin zi saulatin wa daru mawqutu abdallahu mudin yawmu giraran hatta idza farihu bima utu. Kam za ra'aytu dahara.
Yace da yawa na gani na ga min maliki, na ga sarki a dara mutakar zamani.
Zi saulatin.
Ma'awacin timbe.
Wa daru mawqutu.
Zamani yana mai hukuma gare shi.
Abdallahum dunyahum giraran.
Duniyarsa ta buɗa musu ruri, ta sa sun shiga rudi.
Hatta idza farihu bima utu.
Hatta in suka yi furici da abin da aka ba su ɗin nan, to shikenan. To kaga ai wannan ai Qur'ani shi ba iktibasin ne.
Wa qultu.
In ji su na ce da
Gaba imla'il hadisa rijalun qad sa'aw fi bali sayan hasisa inma yunkir al-amali qaumun la yakaduna yafqahuna hadisa.
Kaji ko?
Gaba imla'i Al eh.
Aba. Ko aba ko?
Eh, aba imla'i.
Hadisa rijalun, mazaje sun aibata shiftawa da nake na hadisi, sun aibata wannan shiftar da nake na hadisi.
Qad sa'aw fi balali sayan hasisan.
Sun tafiya mai gaggawa cikin barna su waɗanda take wannan.
Innama yunkir al-amali qaumun.
Sanin mutane ne suke musu nan na gulce-gulce, la ya kadu na yabqa da hadisan, wanda ba su kusata su banci abin da ake magana a kansa ba, su suke yin wannan.
Wa qultu.
Wa qultu, nace.
Ubudu Allah wa da
an kattawani bil hujud.
Wa min al-layli fasabbih wa idbar as-sujud. Ubudu Allah.
Ka bauta Allah.
Wa da anka tawani.
Ka bai sannu sannu.
Bil hujudi.
Da yin bacci.
Wa min al-layli fasabbih.
Kai tasbihi da dare, wa adbara sujudi ko da gurban na sujada kuma wani shi da nafila.
Wa qultu.
Wa qultu, nace.
Ibki ala zambi fi hayatin.
Aqim ala nafsika al-igara.
Tanju gadan min azabi nari.
Wa qudu hannasu wal hijara.
Ibki ala zambi.
Ka kuka bisa zunubi fa kaji.
Fi hayatin.
A cikin rayuwarka.
Aqim ala nafsika al-igara.
Ka tsaye da bisa lanka bai harin nan, ka daidaita ta.
Tanju gadan.
In ka daidaita ka tsira gobe kiyama.
Min azabi nari.
Daga azabar wuta, wa qudu hannasu wal hijara, da mutane da doraɗe su ne makamashinta.
Wa qultu.
Wa kunje sudi dai ce, wato saboda abin da yasa, saboda shi ya yake da don mahallin shahidin ne da sudi faɗa akan iktibasin.
Idza qumta lillahi fi amrihi wa lam tara hillan wa malkan mujiza uzbi alayhi sawaban jazilan wa yansuruka Allahu nasran aziza. Idza qumta lillahi fi amrihi.
Idan ka tsaya lamarin a cikin Allah, a cikin lamarin Allah.
Wa lam tara khillan.
Baka yi kiwon nan na khillan ba daɗi ba.
Wa malkan mujizan.
Da malka sarki wanda yake mai tseratarwa, usibta alaihi.
Usibta alaihi.
To in baka haka a baka lada.
Sawaban jazilan.
Kuma ladan mai gwabi za a baka.
Wa yansuruka Allahu.
Nasaran azizan, kuma Allah taimake ka taimako babba.
Wa qultu.
Wa qultu, nace.
La takun zaliman wala talabi zulmu.
Wa an kirbi kullu ma yustada'u.
Yawma yati lisawu
malim min hamimin wala shafi'in yada'u.
La takun zaliman.
Kar ka zama mai zalunci ba.
Wala talabi zulmi.
Kar ka yadda da zalunci.
Wa ankir.
Kai musaice shi.
Bi kulli ma yustada'u.
Duk damar da kake da ita ka musaice zalunci, ka yi ka ce ban yadda da shi ba.
Yawma yati hisabu.
Ran da za hisabi zai zo.
Ma li zalumin min hamimin.
Ba wani badaɗi ga mai zalunci.
Wala shafi'in yada'u.
Ba kuma mai cuto da za a bi shi, babu wannan a wannan ranar kila ranar alkiyama.
Wa qultu.
Na ce dai.
Ayyuhal mu'tawna malan wafiran summa la
La tutu wa la tusaddiqu.
In tusallu aw tasumu aw tuhju lan tanalu birra hatta tunfiqu. Ayyuhal mu'tawna malan.
Ya koma su ba da dukiya.
Wafiran.
Cikakkiya.
Summa la tutu.
Sannan ba kwa bayarwa, Allah ya ba ku dukiya amma ba kwa bayarwa.
Wala tusaddiqu.
Ba kwa sadaka.
In tusallu.
To in gaya muku, in dai ko kun yi sallah.
Aw tasumu.
Ko kun yi azumi.
Aw tahujju.
Ko kun yi haji.
Lan tanalu birra.
Ba za ku samu alheri ba hatta tunfiqu.
Tunfiqu.
Sai kun ciyar da wannan abin da Allah ya ba ku.
Wa qultu.
Na faɗa dai.
Qad bulina fi asrina bi quratin yazlimuna al-anama.
Zulman amma.
Yakuluna turasa.
Akalan lamma wa yuhibbuna mala hubban jamma.
Qad bulina.
An jarrabe mu.
Fi asrina.
A zamaninmu.
Bi quratin.
Da alƙalai.
Yazlimuna al-anama.
Masu zaluntar talikai.
Zulman amma.
Zalunci magami.
Yakuluna turasa.
Suna cin nan na dukiyarsu.
Akalan lamma.
Ci na tarawa.
Wa yuhibbuna al-mala.
Suna son dukiya hubban jamman, son mata tari.
Wa qultu.
Wa qultu, nace.
Auli dunya kadibaran wa idza ma rumta taqawahu fa aqim wajhaka liddi hanifan fidratallahi. Auli dunyaka.
Ka jibinta duniya ka dibaran ka bata baya.
Wa idza rumta taqawahu.
Idan ka nemi tsoron Allah.
Fa aqim wajhaka.
Ka tsaye da fuska ka liddini.
Hanifan.
Kana maka ka shiga kowane abu.
Fidratallahi.
Wannan ita ce suna ta Allah ba.
وقلت إذا كان عند المرء منا أمانة وهم بجال أن يحاول صابه فلا يتبع النفس الهبية وليئد أمانته وليتق الله ربه.
Wa qultu, nace.
إذا كان عند المرء منا أمانة
Idan amana ta kashe a wajen mutum, amma ya nufi saboda jahilcinsa yin zai hayinci abokansa,
وهم بجهل أن يحاول صابه فلا يتبع النفس الهبيئة وليئد أمانته.
kada ya bare mai muni, Ya ba da amana da aka bashi.
وقلت طوبى لأهل جنة طيبة لا يبتغون نقلا ولا تهويلا دانية عليهم ظلالها وظل قلوبها تذليلا.
Wa qultu, nace. Kaji ba.
طوبى لأهل جنة
Aljanna ta yi farin ciki, aljanna nan ta ɗai ba.
لا يبتغون نقلا ولا تهويلا دانية عليهم ظلالها وظل قلوبها تذليلا.
Ba za neman wani curuwa wala canjawa. Inuwa da masu kusanci ne gare su. An hore ɗasanta horewa.
وقلت وعد الله بالإجابة للسؤال فاسأله وجر
Wa qultu, nace dai. Warju khairan maliya.
وإذا أبدل الجواب فأيقن إن وعده أنه
Kana wa'aduhu matiya.
وعد الله بالإجابة للسؤال
Allah ya yi alƙawarin an sa masu roƙonsa.
فسله
To kai dan wanda ka tambaye shi kaji.
وارجو خيرا مليا.
Ka ƙarshe alheri mai yawa wajen Allah.
وإذا أبدأ الجواب
To idan kaga jawabi yayi shiru, ba kaga shiru ba a ce ba amsa ba, ka tabbatar kana wa'aduhu matiyan, Awal alƙawarin sai yana tafe.
فأيقن إنه
To alhamdulillah.
Ɗan susi.
Masu kallon da sauraron mu yau nan zawiya Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kai da rahama a gare shi. Ranar 25 Muharram, hijira 1447, daidai da 20 ga watan bakwai miladiya 2025.
Kura kai wani abu. Kura kai.
Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla kamar yadda aka ji. Yau mun yi ainihin sabon babi, mun shiga sabon babi a hakamul hibati, hukunce-hukuncen, wato a zamanmu na 183, zamanmu na 183 a sauka ta biyu ta Mukhtasarul Khalil, mun shiga a hakamul hibati, hukunce-hukuncen kyauta. Mun ji shuruɗul hibati, sai an cika wasu sharuɗa sannan kyauta take tabbata. Sannan mun ji sigatul hibati, yaya ake yi a faɗi cewa an yi kyautar kuma ta zauna ta tabbata. Sannan mun ji wujubul hauzi, lalle akwai wasu wurare da zaran ba a samu hauzi ba to kyauta sai ta koma baya, amma da zaran an yi hauzi to shikenan ainihin magana ta tabbata. Mun ji inda kuma kyautar take ɓaci, ko kina take ɓaci. Eh, akwai inda kyautar take ɓaci, duk mun ji. Mun ji mawqifin shahada, cewa a shaidawa akan an bayar ita ma wata gaba ce mai ƙarfi a cikin sha'anin kyauta. Sannan ainihin mun ji inda kyautar take inganta, mun ji kuma akasin haka. Duk mun ji shehi ya mana bayani filla filla kamar yadda Malam Tijani ida baki a cikin ainihin wannan littafi mai girma, Mukhtasarul Khalil. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan shehi, duk daga gare shi aka bubbugo da wannan babban alkhairi. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya ba da magada masu tarin yawa a wannan makaranta da wannan zawiya da sauran makarantunmu da gidajenmu baki ɗaya. Sannan mun ji karatunmu na balaga, shi ma a zama na 183 ɗin nan mun ji ainihin wato ci gaba da hukunce-hukuncen al-iktibas. Kamar yadda rana ita mun magana cewa shin a yi iktibasi a shigar da ayoyin Alkur'ani ko hadisai ya halatta ko bai halatta ba. Mun ji tattaunawa da malamai suka yi. To Imamu Suyuti dai akan ya tafi akan cewa ana yi, kuma ya dan ba da misalai rana ita yau. To yau ya yi ruwan misalai ga sanan barjak a cikin baitoci cewa ana iya yin iktibasi. Saboda haka ma ya kawo fiye da wajen guda nawa gashi da muka ji. Allah ya saka mata alkhairi. Eh, yan uwa, Allah ba mu fahimtar lugar arabiyya.
Lugal arabiyya fahimtar ta yana da daɗi, yana da daɗi a sarrafa ta ko'ina. A sarrafa ta ko'ina kuma a gane duk inda aka kulla aka kullo zaka gane. Muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sai Allah ya kala yarwar ƙirji, ya ƙara sakin harshe wajen yin bayanin abin da ainihin ake buƙatar ai bayaninsa. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jan kwana don albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna jin daɗin wannan abu. Muna jin daɗin wannan abu wanda ba kasafai ake samun sa ba. Ba kasafai ake samun sa ba cewa ƙani yana karatu, wa yana saune. Da saukan mu ta farko da wannan ɗin nan zama na 183. In halifa bai zauna ba bai fi sau huɗu ba ko sau biyar, gaba ɗaya saukar guda biyu. Wannan ba ƙaramin misali ba ne, misali ne babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Yan uwa, ku biyo mu a ci gaba da wasu zama in Allah ya yarda a wasu darussuka da za a ji su nan gaba insha Allah. Fatiha da salatul Fatiha. Insha Allah ranar Juma'a, zikirin Juma'a da aka saba a gidan sarki za a gudanar da shi in Allah ya yarda, tun daga bayan la'asar har ƙarfe 9 dare insha Allah. Za a yi jawabai kuma 'yan wasu sauraron rediyoyi, za a yi jawabai daban-daban domin bayyana abubuwa da ainihin wato ake buƙatar 'yan uwa su fahimta, wanda za a tattauna su a wajen. Kuma kafin nan za a faffaɗa a rediyo, malamai za su tattauna, a saurara, a sa iyalai su saurari waɗannan jawabai da malamai za su yi daban-daban. Ina jin akalla gidan rediyo ya kai biyar da talabijin ina jin guda biyu da za a yi waɗannan shirye-shirye. Saboda haka a sa iyalai su riƙa sauraro, suna bibiyar wannan abu. Kai za ka ce kai ku zo, ku zo, ku zo, ga na wani shiri da ya shafi Tijaniya, ku zo ku saurari waɗannan malaman. Haka ba haka ba sai je saurari ƙalƙato. Qul huwallahu, qul huwallahu, salatul fatiha, hadiya gashi. Rana ita yau insha Allah a nan Sagagi, gidan shi Malam Ilyasu Liman ya mun zawiyar Alhaji Barinye, za a zauna maulidi kamar yadda aka saba tun daga ƙarfe 9 har azahar insha Allah. Salatul Fatih.
Akwai Malam Abdulrazak mai littafi.
Malam Abdulrazak. Na?
Mahaifiyarsa ce ta
Iko Allah, Malam Abdulrazak, Malam Abdulrazak, Allah sarki, Allah ya bata rahama. Allah ji kanta, mahaifiyarsa ce ta rasu. Eh, ai mata fida'i na. Qul huwallahu uku uku, salatul fati uku uku. Allah ya kala dangare ta.
Amin.
Allah ya mata rahama. Allah ya mata rahama. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.